Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 12. Da gudu ta fita ta kai wa Baba Lantana ta bar ni nan a zaune. Jikina yana ta faman rawa saboda an ga abin iskanci a wurina. A to, ai ni kam dama na faɗa, ai na gaya wa ubanta abin da suke yi bai kula zancen ba. In ta ɗauko mishi cikin shege ai ya san abin da yake ciki. In ban da iskanci a ce har abin jinin al'ada saya mata yake yi. Na sake tsorata, tsoro kuma mai tsanani. Maimakon in tuna na daɗe ina ganin Asabe tana yi in saki zuciyata, sai na zauna na yi ta kuka. Babana yana dawowa kuma Baba Lantana ta je ta kai mishi audugar al'adar nan da Asabe ta ɗauke cikin sayayyata, ta nuna mishi a matsayin hujjar da zai gasgata maganar da take faɗi, na cewar ni ɗin lalacewa muke yi da Mubarak, tunda har ga shi ya san ina al'ada yana saya min abin amfaninta. Baƙin ciki mai tsanani ne ya same ni, irin wanda ba zan iya kwatantawa ba. Gaya wa babana da aka yi na rinƙa ganin tamkar wani gagarumin laifi na aikata, irin wanda ba a taɓa aikatawa ba a duniya. Ran nan babana ya buge ni duka irin wanda ba a taɓa yi min ba a rayuwata. Karo na farko kuma da ya taɓa jikina da sunan duka. Sai dai ni kam ba azabar da na sha ne babban matsalata ba, irin kukan da na gan shi yana yi da hawayen shi. Na samu kaina cikin ƙunci mai tsanani da baƙin ciki. Na yi dalilin da babana ya zubar da hawayen shi a kaina. To ni kuwa ina zan shiga in tsoma rayuwata in ji daɗi? Da yake akwai al'amarin ƙuruciya mai yawa a tare da ni, a lokacin sai na rinƙa jin tamkar i da gaske ne iskancin da ake cewa na yin na yi shi, tunda aka ga wannan abin a wurina. Don ni a lokacin ban ma san asalin mene ne ake nufi da iskancin ba. Tsawon lokaci ban sake yarda wani abu ya sake haɗa ni da Mubarak ba, ko da kuwa wani iri ne, komai kuma ƙanƙantar shi. Ko a waje ya hango ni ya soma kirana ko ƙoƙarin zuwa inda nake, zan ruga da gudu in tafi in ba shi wuri. Zauren gidanmu da ƙofar gidanmu kuma babana ya hana shi zuwa, sai dai shi ma bai san dalilin faruwar hakan ba. Ana cikin haka ne kuma muka rubuta jarabawarmu ta gama aji biyu, za mu tafi aji uku. A tsawon wannan hutun babu abin da ya haɗa ni da Mubarak, ba na ma ganin shi. Ko da kuwa a ƙofar gidanmu ne, inda wani lokaci yakan zauna tare da samari abokan shi. Sai dai maimakon rabuwa da Mubarak ɗin da na yi ya zama sanadi da zan samu wani sauƙi ko sassauci wurin babana, tunda ya yi min hukunci na yarda, ya ba ni umarnin fita hanyar shi na bi umarnin da ya ba ni. Ban samu sassaucin ba. A gidan ma wani ƙuncin na sake shiga. Na koma zama cikin yunwa ga rashin abubuwan da na daina na sa su Asabe ta yi matuƙar tasa ni a gaba. Babu halin in yi magana kan komai sai Baba Lantana ta ce, to ba ta ga tana jini ba. Baƙin ciki ya kama ni, in mance da wanda nake ganin Asabe tana yi. Kusan kullum sai ta yi min duka, duka kuma irin na zalunci, irin wanda babu mai ceto ko mai tambayar dalilin yin shi. Sai ta gaji kawai ta bar ni don kanta. Ran nan na dawo daga makarantar allo, a lokacin nan an kai kusan watanni 6 da faruwar abin da ya faru. Sai kawai ga ni ga Umman Mubarak a hanya ta fito gaida mara lafiya a maƙwabta. Riƙe baki ta yi tana kallo na. Haba ke kuwa Maryamu, me ya yi zafi haka da ba za ki shigo ki gaishe ni ba? Na sunkuyar da kaina cikin wani yanayi da ni kaɗai na san abin da na shiga. In don Ahmad Mubarak kika daina zuwa wurina, shi kam ma ai ba ya nan. Da sauri na kalle ta, sai dai ban san lokacin da na ɗago na kalle ta ba. Ta ce, i ya tafi hidimar ƙasar shi. Yana can Ibadan inda aka tura shi. Dama yana son kin tafiya Ibadan ɗin ne ya yi a nan kusa saboda ke. Da kuwa kika biye wa sharrin da mutanen gidanku suka yi mishi na sa shi ya kama hanya ya yi tafiyar shi. Wuce mu je gidan, ai dama na daɗe ina neman in gan ki, ko da kuwa a hanya ne ba mu gamu ba. Sai yau. Kunya da nauyin Umma ya sa na bi ta. To wai me ya miki ne aka ce yana yi miki iskanci? Shiru na yi, na sunkuyar da kaina ƙasa na soma yin kuka. Yana taɓa ki ne? Na yi maza na girgiza kaina alamar a'a. Sun gan shi ya rungume ki ne? Sake girgiza kai na yi nuna alamar a'a. Ya gaya miki wata magana ne suka ji? Na sake nuna a'a. To mene ne? Ta tsare ni da tambayoyi. Na kasa cewa komai har dai ta gaji ta ce duk mai yi wa ɗan wani sharri dai zai gani a ƙwaryar shi. Tunda ni kam ai an ce ba a shaidar mutum. Amma ni zan yi wa Ahmad Mubarak shaida. Shi ba mai irin wannan iya shegen ba ne. To yaushe ma ya kula wata da har aka zo aka samu ubanshi ana yi mishi togaciya a kanki? Ga dambun zogale can na yi da za ni gaida mara lafiya, ɗebo ki ci. Na ce na ƙoshi.
Ta galla min harara tare da daka min tsawa. Ke tafi ki ɗebo, ba na son iya shege. Na ɗebo na zo na zauna ina ci, ita kuma tana ƙara jaddada ɓacin ranta kan abin da aka yi wa Mubarak. Kewar Mubarak ɗin ni ma ta ƙara kama ni, musamman da na gane ashe ma ba ya nan ne ya sa na daina ganin shi. Da hikima da jan hankali Umma ta shawo kaina, har na yi mata bayanin sabon halin da nake ciki. Ta ce, uhum, dama abin da take so kenan, ta raba ki da duk wani wanda zai taimake ki. In ba haka ba ita kuma Dija me ta yi miki da aka ce kafa miki dokar zuwa gidanta ita ma? Kai wannan uba naki, ta ɗan yi shiru zuwa wani lokaci kafin ta sake cewa, to sai a hankali. Kin ga in gari ya waye daina jiran abin karyawarta. Rinƙa zuwa nan kawai ki karya ki tafi makarantarki. Na ce mata to. Kashedin da ta yi min ne dalilin da na gama abin da zan iya, na ɗauki jakata na ce wa Baba Lantana, Baba a bani abin karyawa na, in na dawo sai in gama. Ta ce a'a, ai sharaɗin karyawa gama aiki. Ko ni ma da kike gani kamar ina daga zaune ne kawai nake ci ba haka ba ne, da amfanin da nake yi wa uban naki. Ita kuma Asabe ita take girkawa, shi kuma Sallau yana karɓo cefanen. Don haka ke ma sai kin gama naki. Na ce to a bani kuɗin makarantar. Ta ɗago ido ta kalle ni da su. Zan biya waɗanda za su ƙarasa aikin in kin tafi kin bar shi. Na juya na kama hanyar fita daga gidan. Ina tunanin lokacin da babana kan goya ni a keken shi ya kai ni makaranta. Muna tafiya muna hirarmu. Komai na gani a hanya na ambaci sunan shi sai ya tsaya ya siya min. Tun ma ba a ce lokaci ne masu tsada su lemon tsuntsu su malmo ba. Amma wai a yanzu sai a hana ni abin karyawa da kuɗin makaranta. A kan idon shi yana kallo ba zai ce komai ba. A gidan Umma na sha kunun gyaɗa, lafiyayyen alalar ganye. Sai da na ƙoshi na ɗauki jakata zan tafi. Ta ce min in an taso ki biyo ta nan kafin ki je gidan naku. Na ce to. Muna tasowa gidan nata na fara zuwa. Na samu dafadukan shinkafa da wake mai manja, ya kuma ji busasshen kifi a ciki da ɗan yaji-yaji. Na ci na ƙoshi na nufi gidanmu. Baba Lantana ba ta bani ba, ni ma ban tambaya ba. Tunda dama ko na yi mata aikin duka ba kasafai nake samun abincin da zan ci ba. Kusan wannan satin abin da ya rinƙa faruwa kenan. Don haka har ranar Asabar ban saurari aikin Baba ba balle in je ina jiran abin karyawarta. Umman ce kuwa ta koya min yin hakan. Da yamma na shigo gida, na samu babana zaune kan tabarmar shi, an kawo mishi abinci. Ina kike tafiya ne mahaifiyata? Na kalle shi cikin ladabi na ce mishi gidan Umma. Ban san yadda aka yi ba bai yi min faɗa ba, sai na ji ya ce min to ɗauki wannan abincin ki ci. Na ce to. Ina ɗaukar kwanukan Asabe ma ta zaburo da saurinta. Ni ma zan ci, ni ma ban ƙoshi ba Baba. Ku ci mana, ya yi maganar a hankali. Ta yi maza ta biyo ni, to ki ajiye mana. Aha, ina za ki kai? Kan in ce zan ajiye shi sai ga Baba Lantana ta zo ta fige kwanukan daga hannuna, ta tafi da su tana faɗin, aikin banza aikin wofi, ba ka iya komai ba sai lalata wa mutum tarbiyya, a ina ake yin haka? Tsaya gansin-gansin kowacce aka kai ta gidan miji za ta zauna, sai kuma a ce kullum sai an ba su suɗin uba, to ban yarda ba. Ta juya ta tafi. Duk da na san ita ta koya wa Asabe irin wannan iya shegen saboda ƙyashin ɗan abincin da wani lokaci babana yake rage min, amma ban damu ba saboda na riga na ƙoshi. An kai ma maganar yawonta ba ka ce komai ba, ka zo kana rage mata abinci. Don ɗaurin gindi duk abin da ta kwaso dai ai kanku zai ƙare kai da ita. Ya ja bakin shi ya yi shiru. To balle kuma ni. Washegari da safe na sake tambayar shi zuwa gidan Yaya Dija. Cikin sa'a sai ya bar ni na tashi cikin zumuɗi da murna. Na je na gaya wa Baba Lantana. Ta taɓa baki ta ce sai ki yi ta tafiya. A gidan Yaya Dija ranar kamar za ta lashe ni don daɗi, saboda na daɗe sosai ban je ba. Ita ma kuma yanzu ba ta cika zuwa gidan sosai ba, tunda Baba Lantana ta ce ta yafe amma wai babu sauran mu'amala a tsakani. Muka yi hira na ba ta duk labaran da ke ci na a cikina, tunda yanzu na ƙara sanin darajarta, kullum kuma ƙara son ta nake yi. Da yamma da zan tafi gida, sai ta ɗebo zannuwanta kala huɗu da ta ce za su yi min, da wasu sabbi da ta ɗinka min kala biyu ta haɗa min, har da takalma guda biyu su ma sababbi. Na yi ta murna na dawo gida zuciyata cike da farin ciki. Na shiga ɗaki na adana kayana a cikin ɗan akwatina. A zuciyata ina tunanin tunda jibi ne Juma'a, to sai jibin zan fara saka su. Ranar Juma'a ina tasowa daga makaranta ko gidan Umma ban biya na ci abinci ba. Na dawo gida da nufin in yi wanka in yi kwalliya tukunna don ta gan ni fes. Na gama wanka na shafa maina.
Wanda shi ma Yaya Dijan ce ta bani shi. Na shafa hodata na jawo akwati da nufin zaɓar wanda zan saka, sai kawai kaya suka ce ɗauke ni a inda kika ajiye ni. Kuka sosai na kama yi kafin na je na kai maganar gun babana. Baba Lantana tana ji ta ce wannan shi ne sharrin da kika kawo kika nuna wa. Kin nuna min da kika zo da su? Na girgiza kai. Kin nuna wa babanki? Na sake girgiza kai. To ai ma ba haka ake sharrin ba. In ma ita ta koya miki in kin zo ki ƙala mana sata to ba ta koya miki daidai ba. Ta wuce ta tafi ta bar ni ina kuka. Babana kuma yana yi min faɗan yadda aka yi aka bani kaya na zo na ajiye su ba tare da su sun taya ni murna ba. Baƙin ciki ne ya ishe ni na fita na tafi gidan Umma. Na je na gaya mata. Ita kam ba ta Musa ba. Haƙuri ta yi ta bani ta kuma bani abincin da ta ajiye min na ci na ƙoshi. Sannan ta kawo wata atamfa ta bani ta ce in je in yi kwalliyar Juma'ar da ita. Sannu a hankali sai gidan Umma ya zame min gida. Na saki jiki sosai da ita. Ta zame min tamkar uwa. Babu abin da ba ta nuna min na hidimar rayuwa. Hatta wankan al'ada ita ta koya min shi sosai na iya. Ita ce kuma ta fahimtar da ni na gane ita al'ada ba laifi ba ne, ba kuma abin kunya ba ce. Sai dai mutunta kai ne ka tsare ta in kana yin ta. Ka yi ka gama ba tare da wanda kake tare da shi ya gane ba. Ita Umman ce ta fahimtar da ni cewar ɗabi'a ce ta cikar halittar mace. Tun daga nan ne na gane na ma daina yin kuka in na ganta ta zo min. Ina zaune da Umma, masa nake ci cikin sauri saboda tsoron da nake ji na kar in yi lattin makaranta. Sai ga Alhaji Muhammadu ya shigo har wajen kicin ɗin ya zo ya tsaya, yana kallon ta. Ni ina kika samu yarinya ne? Ya yi mata tambayar bayan ya amsa gaisuwar da na yi mishi. Yarinyar nan ne 'yar gidan Malam Habu mai tumaturi. Nan da nan fuskar shi ta ƙara ɗaurewa, dama kuma ba mai yawan fara'ar ba ne. Ba ku rabu da ita ba kenan kamar yadda ubanta ya ce a yi. Cikin natsuwa ta ce, ubanta ai ba a ta tashi Alhaji. Da sauri ya tambaye ta, sai ta wa? Ta yi shiru ba ta ba shi amsa ba. Mutum da 'yar shi ki ce ba a ta tashi sai ta wa? Wane zancen banza ne wannan? Marainiya ce Alhaji, Umma ta yi mishi magana cikin murya mai taushi da nuna girmamawa. Yayin da nake make can gefe cikin rawar jiki saboda yanayin fuskar shi da kwarjinin shi. Duk abin da aka yi sharrin matar gidan ne. Ba ka ga yadda yarinyar nan ta koma ba bayan raba ta da Ahmad Mubarak da aka yi, shi ya sa na dawo da ita. Mace ce rauni ne da ita, ga shi kuma ta fara girma. In wahala ta yi mata yawa abin ba zai yi kyau ba. Yunwa ai masifa ce, kuma bayan mu muke dubawa tare da roƙon Ubangiji ya tsare mana su. A hankali ya ce to amin, alamar dai ya sauko har ma ya gamsu da kalaman matar tashi. Wuce ki tafi makaranta maryarmu, in kin dawo ki biyo ta nan, kar fa ki ƙi zuwa. Na ce mata to. Har na wuce zan tafi sai na ji ya ce mata, inda canji nan wurinki ba ta sile 2. Ta ce mishi i akwai. Ta miƙo sile 2, na sa hannu biyu na karɓa tare da yin godiya, na kama hanyar fita. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.